Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 43. Amma dole ya haƙura tunda yanzu shi yake nema. Abin da ma yake ƙara ba shi haushi yadda take ta famar yawo kamar wadda ba ta da aure, ko tambayar shi ma ba ta yi. Haka ya haƙura ya bari sai da daddare ya kirawo ta. Tun da suka fito yi masa sannu da zuwa bayan ya dawo daga kasuwa Salim ya ce masa, "Abba, na dafa maka dashishi." Ya ce, "To sannu Salim, ka ajiye min a nan falon zan zo na ci." Don haka yana shiga ya sanar da ita a wajen Salim zai ci abinci. Tun abin yana ba ta haushi yanzu har ya daina damunta. Don haka ta juya taliyarta ta saka a firij, gobe ta huta da abincin 'yan makaranta. Bayan ya yi isha'i ya wuce falon Momin. A can ya zauna ya ci abinci, bayan ya gama kuma ya shige ɗakinsa. Yana zama a gefen gadon ya zaro waya ya danna mata kira. Da sallama ta ɗauka bayan ya amsa sallamarta suka gaisa ya ce, "Na je Jigawan ai ba kwa nan." "Eh, haka Baraka ta gaya min." Suka yi shiru na ɗan lokaci ya ce, "Yanzu ya za a yi, ina son ganin ki, yaushe za ku dawo?" "Ranar Asabar." "To Allah ya kai mu." Suka sake yin shirun da ya tabbatar idan ba shi ya fara magana ba, ba za ta ce komai ba. "Rabi." "Na'am." "Ki yi haƙuri ki dawo ɗakinki mana." "Hmm, shi nake ƙoƙarin yi, ɗakin ne har yanzu ban samu wanda ya yi min ba na siya." "Ban gane ba, wane ɗaki kuma za ki siya?" "Gida zan saya a nan Kano ɗin." Sai da gaban shi ya faɗi da ya ji wannan maganar. Zancen Baffa ya faɗo masa da yake cewa, Madu su saya wa mahaifiyarsu gida, kar dai yaran ne za su saya mata gidan. Ai kuwa zai yi faɗa da duk wanda yake shirin raba shi da Rabi. "Wane irin gida kuma za ki saya ga gidanki a nan, ni da yaran duk sai shirin dawowarki muke yi. Don Allah ki yi haƙuri ki dawo, ni zan zo ma har Jigawan mu taho." "Wannan ai gidanka ne kai da 'ya'yanka, ni ma zan koma na sayar da gidan da nawa mahaifin ya bar min gado, na sayi wanda zan iya zama a ciki." Ya dafa kai ya fara haɗa gumi. "Don Allah ki daina wannan zancen Rabi, ai na ce ki yi haƙuri, don Allah ki bari komai ya wuce. Ni fa ba ma sakin ki ne ba, kin ga dai har yanzu ke matata ce ko? Don Allah ki dawo mu yi zamanmu." Cikin yanayi na ƙosawa ta ce, "Zan yi tunani." Gaba ɗaya kanshi ya kulle, ya rasa kalmomin da zai yi amfani da su wajen gamsar da ita ta dawo. "Yanzu ranar Asabar ɗin za ku dawo daga Abujar?" "Eh." "Idan kun dawo zan zo, amma don Allah ki yi haƙuri ki haɗa kayanki idan na zo mu taho kin ji Rabi?" "Zan duba na gani." Ya fuskanci ƙosawa a maganganunta, don haka ya haƙura suka yi sallama ya ajiye wayar. Ya jefa wayar shi kan gado ya kwanta. To me Rabi take nufi da shi? Gaba ɗaya ma ji yake kamar ba ta son magana da shi. Gaban shi ya faɗi da ya yi wannan tunanin. Ya za a yi a ce wai Rabi ta daina son shi? Bai taɓa zaton wai Rabi za ta iya rayuwa cikin walwala a wani waje da ba gidansa ba. Amma ga shi nema take ta yi haka. Ranar Lahadi insha Allahu zai je Jigawar kuma tare za su dawo don sai ya biya ya ga Yaya Munzali sannan ma zai je. Wataƙila idan Munzalin ya saka baki ta biyo shi su dawo gida, kowa ya huta. Haka ya gama juya zancen ya tashi ya koma wancan ɗakin nashi don kwanciya bacci. Gaba ɗaya kwanakin nan haka ya yi su a cikin matsananciyar damuwa, don duk wanda yake tare da shi ya gane hakan. Su Ahmad sun zata shuga ɗin shi ne, ita kuwa Sauda ba ta ma fahimci mai yake faruwa ba, don ba ta san Rabin ta ƙi dawowa ba. Ta dai yi zaton ana kan shirin dawowar, don haka bin shi kawai take yi da ido. Tunda ko ta tambaye shi ko akwai abin da yake damunsa sai ya ce mata babu komai. Haka har ranar Lahadi, tun kafin ƙarfe 9 Lalo ya zo, don haka yana gama shiryawa ya fito suka kama hanya. Bayan ya sanar da su Madu su haɗu a kasuwa. Sai da suka ɗauki hanya tukunna yana yi wa Lalo kwatancen gidan Munzali don yana son ya fara ganinsa kafin ya wuce Jigawar. Bayan an yi masa iso suka zauna a falo shi da Munzalin. Ya dube shi ya yi gyaran murya ya ce, "Dama zuwa ne na ba ka haƙuri kai ma game da abin da ya faru.
Insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba. To ai shi kenan babu wani abu, ni ma sai daga baya Shafa take gaya min Rabin tana Jigawa wajen Baraka. Sai ka same ta idan kun daidaita ma ji. Ya jijjiga kai. Ai wato ita ɗin ina ga fushi ta yi, don ka ga tun da ta dawo fa har yanzu ba mu haɗu ba. Duk yanda zan yi na ganta ta ƙi tsayawa, tunda har Dutsen na je, sai da na tsaya a bakin ƙofar gidan na yi mata waya take sanar da ni wai suna Abuja. Ikon Allah ƙwarai sun je Abuja, amma ina ga ba ta san za ka ba ai. Da sun gaya maka ko kuma ta jira ka. Haka ne, ban sanar da ita ba. Yanzu dai don Allah ko kiranta ne ka yi, ka taya ni ba ta haƙuri, ina ga idan ka sa baki sai ta fi haƙura. Tunda na san Baraka dai sai dai ta taya ta rigima kawai. Kuskure ne ya riga ya faru, kuma insha Allahu ba zai sake faruwa ba. To insha Allahu zan yi mata magana, sai a kiyaye a dinga haƙuri mata sai haƙuri. Duk inda ka haɗa sama da ɗaya to akwai buƙatar ka ninka haƙurinka. Haka ne, yanzu ma zan wuce Jigawar don Allah ko waya ka yi mata don ta yi haƙuri mu dawo tare. Jigawa kuma, ai suna Kaduna. Rabin tana Kaduna? I, ita da Barakan suna gidan Mubarak. Ka san ranar Alhamis matar shi ta haihu an samu mace. Su kuma daga Abuja sai kawai suka wuce Kadunan, tun ranar Juma'a suna can. Sai ranar Litinin kamar Mubarak ɗin ya ce min za su koma gidan Barakar. Ya gyara zama ya ce, ikon Allah. Gaba ɗaya lissafin kanshi ya ƙare, wannan saɓani daga Allah ne ko kuwa dai haka Rabi ta tsara. Jiya da daddare ma ya kirawo ta, yadda ta saba haka take amsa shi da ƙyar. Don haka hirar ba ta yi tsawo ba, balle ya samu ya gaya mata zai zo. Don shi a wannan lokacin ma ya zata tana Jigawar, ashe tana Kaduna. Sai da ƙyar sannan ya nemo natsuwar shi ya yi sallama da Munzali a kan alƙawarin zai yi wa Rabin magana. Ya fito ya samu Lalo a mota ya ce su koma gida. Gaba ɗaya damuwar da yake ciki ta ninku sau babu iyaka. Wai me Rabi take nufi ne? Ya san dai ƙarshenta so take ta ƙure shi ya sake ta ko kuma wannan ba zai yiwu ba. Ko me za ta yi sai dai ta yi, amma ba zai sake ta ba. Suna isa gida ya sallami Lalo ya shiga gidan. Kai tsaye ya shige ɗaki ya kwanta, bai san me yake damunsa ba. Ba ya son ganin kowa, ba ya so a dame shi, shi ya sa ba za shi kasuwa ba. Haka ya kwanta yana tunanin insha Allahu ba zai gaji ba. Ranar Talata zai kuma komawa Jigawar, wataƙila ma kafin nan Munzali ya ba ta baki sa fi saurin daidaitawa. Sosai Rabi ta ji daɗin tafiyar nan daga Abujan har Kaduna. Tun da ta yi wa Baba Ƙarami waya ta ce masa tana Abuja bai huta ba. Yana tasowa daga aiki zai taho ya same ta a gidan Baraka su yi ta hira. Ranar Talata yana zuwa bayan magariba ya ɗauke ta suka fice. Wajen cin abinci ya kai ta ta zaɓi duk abin da take so. Ya so ta zauna su ci a wajen amma ta ce masa sai dai idan shi zai ci sai su zauna ta jira shi ya cinye, ita sai ta je gida. Don haka sai suka haɗa da yoghurt da ice cream aka saka musu a ledoji. Sai da suka je gida suka zauna shi da ita da Baraka da Zahra suna ci ana hira. Sai da dare ya yi sannan ya yi musu sallama ya koma nashi makwancin. Ranar Laraba ma haka ya dawo bayan isha'i. Ya ɗauki Momi ya ce zai kai ta shopping. Ta kirawo Zahra suka shirya suka fice. Ta ce masa ta ji an ce akwai Sahad a Abuja. Ya ce haka ne. Ta ce nan take son zuwa. Abubuwan kaɗan ta tsintsinto a Sahad ɗin da suka haɗa da turaruka da kuma man shafawa. Haka ya takura wa Zahra sai ta ɗauki wani abu. Don haka ta ɗauki jan-baki da maskara. Suna fitowa har sun kama hanyar gida ta dube shi ta ce, "Baba, babu bookshop ne a nan kusa?" Ya ce akwai sosai. To ina son na ɗan siya littafi don na daɗe ban yi karatu ba. Take ya juya kan mota suka nemi bookshop suka shiga. Sai da ya duba agogo ya ga 11 ta kusa ya gaya mata sannan ta haƙura suka fito. Ta siyo littattafai na Hausa har da na Turanci waɗanda yawanci na labari ne da kuma na addini. Ita ma Zahra ta samo dayari mai kyau da biro. Sai da aka zo biya aka yi musu total Momi ta ɗauko jaka za ta biya Baba ya hana ta. Babu yanda ba ta yi da shi ba saboda akwai 40,000 da Mubarak ya ba ta, kuma da su a jakarta ta fito amma shi da Baraka sun hana ta kashewa.
Haka ta haƙura ta zuge jakar ya ɗauko kayan suka fito. Ranar Alhamis Mubarak ya gaya musu matarsa Maijidda ta haihu. Don haka suka shirya za su fasa tafiya a jirgi su tafi a mota ranar Alhamis sai su kwana 2 a Kaduna don su yi barka. Nan da nan kuwa ta sanar da Baban Ummi wanda ya ce dama shi ma yana so ya tafi Jigawar ranar Alhamis, madadin Juma'a da suka tsara. Suna cikin mota Momi da Baraka a baya yayin da Zahra take a gaba. Momi ta dubi Baraka ta ce, "Wallahi na ji daɗin zuwa Kadunan nan ba za ki gane yadda nake ji ba. Allah kar dai ki ce min ba ki taɓa zuwa ba. Kin manta tare muka zo wa Maijidda gaisuwa lokacin da babanta ya rasu? Shi kenan zuwa na guda ɗaya. Ban taɓa zuwa mata barka ba sai dai ta waya. Sai dai in sun je Kano na je masaukinsu na yi mata barka. Wata ran ma don abin kunya sai dai kawai na ganta a gidana kafin ni na je barkar. Lallai kam dole ki ji daɗi. Ba za ki gane ba ina ƙaunar Mubarak amma kin ga yaran shi ko sabawa ba mu yi da su sosai ba saboda nisa, kuma ko wani abu ya faru ni ba ganinsa suke a gidansu ba. Kin san gaisuwar ma da ƙyar fa ya bar ni na zo, cewa ya yi wai ke da Yaya Shafa ku wakilce ni." Ta tafa hannu ta riƙe haɓa ta ce, "Ɗan duniya. Wallahi sai da na nuna masa dole sai na je sannan ya yarda. Shi dai ba ya so ki je ko'ina abinku." Suka yi dariya gaba ɗaya. Sai ranar Asabar da daddare suna hira da Mubarak yake sanar da su Lahadi da safe zai taho Kano, don akwai kwangilar da ya samu zai zo ya sayi wasu kaya a Kano. Momi ta ce, "To ai sai mu tafi tare. In ya so idan ba daɗewa za ka yi a kasuwar ba sai mu tsaya gidan Yaya Munzali a yi maganar gidan nan, a san inda aka tsaya." Ƙwarai kuwa haka za a yi, sai ku shirya ana idar da sallar asuba mu kama hanya. Kun san ni goben zan dawo. In ya so zan yi mishi waya in an jima don ya san da zuwanmu. Don haka suka kwana da shirinsu na tafiya Kano ranar Lahadi da safe. Amarya Halima ce da girki don haka ita ce a falon tana zaune kusa da shi suna hira, wayar shi ta yi waƙa. Ta tashi ta zaro wayar daga caji ta miƙa masa. Yana karɓa ya amsa ya saka a kunnen shi bayan ya amsa sallamarsa ya ce, "Mubarak dama yanzu nake shirin kiran ka, ya masu jego?" "Lafiyarsu ƙalau alhamdulillahi, ya mutanen gidan?" "Lafiya ƙalau, ina su Rabin?" "Suna nan, kiran ka ma na yi mu gaya maka gobe za mu taho tare da su za mu fara zuwa wajenka tukunna, ni sai na bar su a nan na wuce zan je kasuwa ne." "To ya yi daidai, dama ni ma neman da nake maka ce maka zan yi ka ce musu su tsaya a Kano ina son ganin Rabi. To tun da ma za ku zo goben shi kenan." Suka yi sallama suka ajiye wayar. Ta tashi ta karɓi wayar ta mayar masa a caji, tana zama ta dube shi ta ce, "Rabi ta ƙi ta zo mana ko da ziyara ta tafi wajen Baraka ta ɓuya." Ya jingina da kujerar ya fuskance ta sannan ya ba ta amsa. "Ko ni ma maganar da zan yi mata kenan yanzu fa suna Kaduna ta biye wa Baraka sai yawo suke yi ba tare da ta nemi izinin mijinta ba." Ta yi dariya tare da tafa hannuwa. "Wai wane mijin? Wanda ya ce ta fice masa gida? Shi ne za ta tambaya idan za ta fita, kai ma dai wallahi. To ai ko ni ka ce na fice maka daga gida wallahi sai inda maina ya ƙare." Ya kalle ta da mamaki. "Eh, tunda an taɓo mutuniyarki ai kya ce haka. Matar aure ce ita har yanzu don haka kin ga duk inda za ta je tana buƙatar ta nemi izinin mijinta." "To wane izini kuma? Ba shi ya ba ta balan tiket ba? Ka ga kuwa kawai sai ta cike destination ta ɗau jaka a dawo lafiya." "Ai wannan kalma ta fice min daga gida tana nufin duk inda ba gidansa ba ne ta je." Ya kalle ta ya ƙara ɓata rai ya mayar da kallonsa kan talabijin ɗin da ke falon sannan ya ce, "Hmm, Allah ya sa ma ba ke kike zuga ta ba, don wannan zancen banzan da kike yi ban yarda da ke ba." Ta gintse dariya don ta kula ya fara hasala ta ce, "Ni tun da ta dawo ma ko waya ba mu yi da ita ba. Yaya Shafa dai ta turo min sabuwar lambarta amma Allah bai sa na kirawo ta ba. Wataƙila dai zuwa jimawa ma yi wayar ko gaisawa ne mu yi." Ya juyo ya galla mata harara ya jijjiga kai sannan ya sake mayar da dubansa ga talabijin ɗin. Ta gintse dariyarta ta tashi ta fice daga falon, tana masa dariya. Ta san ana jimawa za su shirya. Ya bi bayanta da kallo yana mamaki. Wai ko su mata bakinsu ɗaya ne? Mutumin da ya yi kuskure kuma shi ma ya ji haushin wulaƙancin da aka yi wa 'yar uwarsa. Amma mutumin nan ya nuna ya yi nadama. To a haƙura mana, mene ne kimar mace idan ba aure ba? Bayan shekaru sama da 30 a gidan miji kuma yanzu mai ya rage wa mace idan ba ta yi haƙuri an ƙarasa ba? Rabuwa yanzu kam ai sai dole.
Da yake sun taho da wuri kafin ƙarfe 9:30 suna Kano, sai da suka biya suka taho da Shafa sannan suka isa gidan Yaya Munzali. Suna isa Halima ta riga ta shirya musu abincin safe, don haka nan suka zauna tare da shi suka karya. Sai da suka gama aka kwashe kwanukan sannan Mubarak ya yi gyaran murya ya ce, "Yaya dama a kan maganar gidanmu ne, muna so a sayar da shi a ba wa kowa rabonsa." Baraka ta miƙe ta bi bayan Halima da wasu kwanukan, saboda wannan ba zancen da za ta sa musu baki ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.